Gwamnonin jihohin kudu maso yammaci da na arewa sun cimma yarjejeniya game da zamantakewar Fulani a yankin ƙabilar Yarbawa. Hakan ta faru ne bayan kammala taron da suka yi a Akure, babban birnin jihar Ondo, tare da ƙungiyar Miyetti Allah ta Fulani makiyaya a ranar Litinin. Yarjejeniyar, wacce ta ƙunshi bayanai bayan taron da suka fitar, duka ɓangarorin biyu sun amince da duka buƙatu da suka haɗa da sharuɗɗa da aka gindaya wa Fulani makiyaya. Sharuɗɗan su ne: haramta yin kiwo cikin dare daga yanzu, haramta ƙananan yara fita kiwo, wanda aka bayyana cewa yana barazana ga harkokin tsaro, mamaye dazuzzukan gwamnatin karya doka ne, don haka an hana wannan ma, sannan ya zama wajibi dukkan makiyaya su yi rijista. Sannan dole ƙungiyar Fulani makiyaya ta rungumi tsarin kiwo na zamani ta hanyar samar da matsuguni ga mambobinta tare da hana su yawo barkatai don kaucewa rikici tsakanin manoma da makiyayan. Mahalarta taron sun kuma yarda cewa matsalar tsaro babban ƙalubale ne da ta shafi ƙasa baki ɗaya, ba kawai an ware wata ƙabila ko kuma wani yanki ba. An gindaya wannan sharuɗan ne bayan cece-kucen da ta ɓarke tsakanin wa'adin da gwamnan Ondo Rotimi Akeredolu ya baiwa makiyaya su fice daga dazuzzukan jiharsa. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Lawal Zaria daga sashen Hausa na Randawa Media Concept.